Zan fara labarin wasannin namu da gasar Premier ta ƙasar Ingila, inda a daren jiya hukumar da ke kula da gasar Premier ta ƙasar Ingila ta kwashe maki 4 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest sakamakon samunta da aka yi da laifin kashe kuɗi ba bisa ka'ida ba kusan fam miliyan 34.1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nottingham Forest dai an same ta da wannan laifin a kakar wasa ta shekara ta 2021 zuwa ta 2022, kuma kamar da gasar hukumar da ke kula da gasar Premier ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Nottingham Forest ta ba da haɗin kai a lokacin da ake yin binciken, hakan ya sa ba a kwashe mata maki sama da yadda aka kwashe mata ba, kuma ƙungiyar tana da sati ɗaya domin ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da aka yi mata. Idan ya wuce sati ɗaya kuma, hakan zai sa za a kwashe mata maki hudunta, kamar yadda a ƙarshen shekarar da ta gabata aka kwashe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton maki 10, bayan kuma ta ɗaukaka ƙara aka rage daga maki 10 zuwa maki 6. Dan wasan Argentina kuma kaftin ɗin tawagar ta Argentina Lionel Messi ba zai fafata wasannin guda biyu da ƙasar ta Argentina za ta fafata ba a ƙarshen wannan makon sakamakon rauni da yake samu. Dan wasan, wanda yanzu haka yake fafata wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, ya samu rauni ne a wasan da suka fafata a ƙarshen satin da ya gabata, kuma tuni aka sanar da ƙungiyar ƙwallon tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina cewa Lionel Messi bai samu damar zuwa wasannin da Argentina za ta fafata ba ƙasar Amurka. Zai ci gaba da jinya har ya murmure kafin ƙarshen wannan watan ya dawo ya ci gaba da wakiltar ƙasar ta Inter Miami. Nan kuma ɗan wasa Jamal Musiala ne ake sa ran zai sake sabon kwantaragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, duk da cewa ƙungiyoyin Chelsea da Manchester City suna zawarcin matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila wanda ya sanya wa ƙasar Jamus riga. Ɗan wasan dai matashi ne mai shekaru 21 a duniya, kuma yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da tauraron su take haskawa a daidai wannan lokaci. Sai dai kwantaraginsa ya rage saura shekara 2 a Bayern Munich, kuma ake sa ran ƙungiyoyi da dama za su yi zawarcin sa. Sai dai Bayern Munich ta bayyana cewa tana ci gaba da tattaunawa da ɗan wasan domin ganin cewa ya sake sabon kwantaragi a ƙungiyar na tsawon shekaru 5. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United kuma ana sa ran za ta duba yiwuwar sayar da ɗan wasan ta wato Guimaraes, wanda ƙungiyoyin Manchester United, Real Madrid, Barcelona da Paris Saint-Germain suke zawarci. Ɗan wasan dai ɗan asalin ƙasar Brazil yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da suke haskawa a gasar Premier ta ƙasar Ingila, kuma tuni aka yi masa kuɗi fam miliyan 100. Sai dai ƙungiyoyi da dama, ciki har da Chelsea, ana sa ran za su iya kashe wannan kuɗi domin mallakar wannan ɗan wasa. Ɗan wasan dai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ne a shekara ta kakar wasa ta shekara ta 2021, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da a yanzu suka zura ƙwallaye da dama, inda ya zura ƙwallaye guda 8 a gasar Premier ta ƙasar Ingila, sannan kuma ya ba da dama aka ci guda 6. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.